Insha Allah bidiyon mu zai bayani akan yadda mutum zai iya dawo da WhatsApp ɗinsa cikin sabuwar wata wayar, ko da wayarsa ta ɓata ko kuma ya sai da tsohuwar, ba tare da ko chatting ko hoto ko bidiyo ko wani abu nasa ya ɓata ba. Ma'ana yadda ka ɗauke shi ka dawo da shi, kamar yadda in mutum ya canja waya ya ɗora account ɗin Facebook ɗinsa ko me yake dawowa. Yau za mu koya muku hanyar da in ka bi ko abu ɗaya na WhatsApp ɗinka ba zai ɓata ba idan ka tashi canja waya ko kuma aka sace ta. Domin ganin yadda ake yi, ku biyo mu cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, ni ne naku Mubarak Musa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. Kamar yadda ku sani, kullum muna yi muku bidiyo yanzu nan saboda ƙauna da soyayya da take tsakanin mu, da haka muka ci bar mai tayo muku bidiyo da yawa saboda kuna iya bakin ƙoƙarin ku wajen kallon bidiyo, subscribe da kuma like. Da haka kafin mu fara bidiyon, duk wanda Allah ya sa ya manta a baya ko kuma yanzu ne farkon zuwa su channel ɗin nan, muna tunatar da shi ya kasa ya danna mana wannan kalmar mai alamar ja, wato subscribe, sannan sai dan danna alamar kararrawa idan bidiyon ya burge ka, dan uwa ka manta da danna alamar like. Okay, mu ma mun danna ma like. Ga masu tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, kamar yadda muka saba, za ku kuna turo tambayoyin ku a WhatsApp da yawa, amma ba a cika samun damar amsawa kasantuwar WhatsApp din irin agun mutum ɗaya yake, don haka mutum ɗaya ba zai iya ƙoƙarin amsa su lokaci guda ba, saboda zaka ga message 500, 700, kusan 1000. Da haka yanzu duk wanda yake da tambaya, wannan shine Instagram ɗina, duk mai tambaya zai iya nema na Instagram, sannan ya mun magana, ku yi following ɗina, ni kuma insha Allah zan amsa muku, sannan za ku na samun wasu labaran da ba dole ku same su a YouTube ba. Wannan kuma shine Instagram ɗin Malam Hamza, shi ma ku bibiye shi. Duk wanda yake da tambaya zaka iya tambaya ta ko ka tambayi Malam Hamza, ko kuma duka account ɗin biyu ku yi searching ɗin su, ku neme su. Sannan idan ka tashi in ka tura mun sako in bai isa da wuri ba, za ku iya tura Malam Hamza, watakila ku ga ya fi zuwa da wuri, ya danganta. Kamar yadda muka sani, yanzu zamani ne na amfani da social media, don haka samari, matasa, 'yan kasuwa da kowa suka mai da bayanansu ga baki ɗaya social media, kama daga kan abin da ya shafi chatting, WhatsApp, kai hatta meeting yanzu akan yi shi a irin social media. Daga cikin application ɗin da ake amfani da su a wannan, kowa ya sani akwai WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu. Amma daga ciki za ga kowane application yana da abubuwan da suke burgewa a cikinsa da abubuwan damuwa. Da haka mu yau muka ɗauki kamfanin da ya fi kowanne shahara, shine WhatsApp. Kasantuwar kowanne al'umma za ka ga suna amfani da WhatsApp, ko don saboda sauƙin amfaninsa ko kuma don saboda mutanen da suke amfani da shi ya fi yawa. Idan mutum ya ɗauko zai samu abokansa da 'yan uwansa da kowa da kowa a ciki. Sannan kuma kowa ya sani WhatsApp yana ɗaya daga cikin chatting ɗin da aka yi su da basira sosai, saboda ko da ɗan koyo kan koye shi a mintuna ko kuma wani abu makamancin haka. To amma daga cikin abubuwan da yake damun masu amfani da WhatsApp, kowa ya sani akwai abin da ake cewa ɓatan bayanai. Yanzu misali idan wayar ka ta ɓata ko kuma ka canja sabuwar waya, kana ɗora sabon WhatsApp ɗinka a sabon wayar, zaka ga ya dawo babu bayananka ko abu ɗaya. Wannan yana damun masu amfani da WhatsApp sosai. Hankali sai na tashi, kaga mutum, musamman samari, idan ya ɗan gama chatting da budurwarsa, ok, yana so ya ga chatting ɗin bai gudu ba, saboda akwai wasu kalamai da aka faɗa mara irin masu daɗin nan, yana so ya dawo da su wannan wayar saboda gobe ya ci gaba da ganin su, har kuma 'yan matan ne da haka ne. Ok, to don haka yau muka kawo muku hanyar da idan ka bi ta, wa'annan bayanan naka, meeting, chatting da dukkan abin da ya shafi bayanai, audio, video, hoto, ba zai goge ba, ko da an sace ma waya ka dawo da sabuwar wayar, ko kuma an batar da wayarka, ko kuma ka sayar da ita za ka canza sabuwa. To don haka kai tsaye ba tare da surutun nawa ya muku yawa ba, mu shiga cikin bidiyon. Ok, daman kamar yadda muka faɗa muku, da fara za mu shiga WhatsApp ɗin mu kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, abin da za mu yi amfani da shi shine abin da ake cewa backup. Menene sirrin backup ko kuma abin da ake nufi da backup? Backup shine misali duk chatting ɗin da kai yanzu, misali bayan ka gama yin wannan chatting ɗin a ƙarshen rana ko kuma duk sati, misali yanzu mu shiga wajen sai muku bayani. Da farko zaka zo ka danna wannan madannai uku na nan na saman wayarka kamar haka. Bayan ka danna su zai kawo ma nan, sai ka zo gun da aka danna setting, gashi nan na ƙarshen nan. In ka danna shi kamar haka zai zo ma nan kai tsaye, sai ka zo ga zaɓuka nan kamar haka yadda kuke gani a nan wajen. Sai mutum ya shiga wannan na biyun, gashi nan wannan na biyun da kuke gani gunda aka rubuta chats, account, sai chats, gashi nan da alamar chatting, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi zai zo ma nan ga gunda aka rubuta chat backup. Yau za mu yi bayani a kansa. Da haka wannan chat backup din kai tsaye idan ka shige shi kamar haka yadda kuke gani, ga bayanansa nan kamar haka. Da fara kamar yadda kuke gani zai buƙaci Google account ɗinka, ma'ana Gmail ɗinka da zai na ajiye chatting ɗinka da kai ga baki ɗaya a WhatsApp. Don haka zaka sa Gmail account ɗinka, kuma na san ma dai duk wanda yake da Android akwai Gmail account ɗinsa. Don haka kai tsaye zai sa Gmail ɗinka da yake kan wayarka. Abu na biyu, kamar yadda nan wajen zai tambaye ka.
Da me zai na ma backup, idan ka jona wireless ko kuma idan ka jona wifi? To da yawa daga cikin mutanen mu ba sa amfani da wifi, don haka kawai zaka zo ka danna nan, sai ka zaɓi misali mai wifi o cellular. In ka bar shi a nan iya wifi, nan kuma wifi o cellular, ma'ana in kana kan wifi zai yi, sannan kuma idan kana kan cellular, ma'ana datar wayar ka zai yi. Sai ka danna, ka gama saitawa. Bayan nan zaka zaɓi nan include videos, kana so har bidiyo yana ma backup ko kuma iya hotuna da chatting. Idan kana da babbar data zaka iya zaɓar har bidiyo, idan baka da babbar data zaka iya kashewa ka ce banda iya bidiyo, kawai kai chatting da hotuna da audio kake so yana ma'ana. To bayan ka gama, kamar yadda ka zo nan za ka gani kamar haka backup, gashi nan kamar yadda kuke gani, backup to Google Drive. Zaka danna shi kamar haka. In ka danna shi zai tambaye ka yaushe kake so yana ma backup WhatsApp ɗinka, ma'ana duk wata sau ɗaya, ko kuma duk sati, ko kuma duk wata, ko kuma duk rana, ko kuma sai lokacin da ka zaɓa ya ma backup. To abin da ya kamata idan baka da mantuwa, ka zaɓi wannan na biyun, ma'ana kullum ka je da kanka kai backup, amma dai gaskiya wannan zai ba mutane wahala. Ko kuma ka zaɓi wannan na ɗayan, daily, ma'ana kullum da daddare daidai lokacin da ka gama chatting, kawai duk wannan chatting ɗin ranar zai tattare su ya kai su Gmail. Saboda in ka bar shi a sati, a tsakanin sati za a iya sace wayarka ko kuma ta ɓata ko kuma ta lalace, kuma ba ka yi backup ɗin na wannan satin ba. Amma in ka bar shi daily, ko da za ka yi asarar chatting, to iya na kwana ɗaya za ka yi kawai na ranar da aka sace wayar, sauran duk suna nan. Don haka shawara ta shine mutum ya bar shi irin daily haka. To sai ka zo nan ka zaɓi daily. Bayan ka zaɓi daily, kawai ka saita shi kamar haka, sai ka danna nan wajen. In ka danna backup, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya rubuta backing up messages, ma'ana chatting din da kai gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fara bakwai waye, gashi nan za ku yana tafiya da wuri, zai je har 100 kamar yadda kuke gani, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ya je 100, kai tsaye zai fara ja da megabyte, amma yakan ɗan ci megabyte gaskiya. Zai tattara dukkan bayanan da suke wayarka, zai backup ɗin su. Bayan ya gama backup ɗin su, shikenan, baka da matsala. To yanzu wannan daga na yi backup ɗin WhatsApp ɗina, yanzu ina zuwa wata wayar, ko kuma wannan ta ɓata ko an sace ta ko ta lalace, ina zuwa ina siyi sabuwar waya, ina ɗora email ɗina akan Android ɗina, ina dawo da WhatsApp ɗina, kawai zai tambaye ni backup. Kawai ba ma sai na yi backup ba, kawai ina dawo da WhatsApp ɗina zan gan shi kamar na wayan nan, babu wani message ko wani abu da ya bata ko guda ɗaya. To da wannan hanyar zaka iya adana chatting ɗinka. Ina fatan wannan bidiyon da muka yi ya amfanar da al'umma. Ok, duka duka wannan shine ƙarshen bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce hanyar da idan ka bi, insha Allahu kullum kana yin ta, babu abin da zai fara da WhatsApp ɗinka, ko bayanan ka ɗaya ba su ciwon kai ba, ko na turo ma insha Allah za ka ganta. Haka nake ce muku, assalamu alaikum.